Amma kana son shaka?
Sosai ma, shehu.
Akwai wuya fa. Baka ji abin da manzo Allah ya ce wa sallallahu alaihi wasallam, rakibal qaumu dariqan sa'aban. Yan dariƙa sun hawa mai tsananin wahala, saboda darajar shi ne ma lahiqu bi darajatil anbiya'i, aka hada su da darajojin annabawa. Su ba annaba bane, ba su kai annaba ba, amma darajojin ranar alkiyama yuhsharuna mahsharal anbiya, za a tashe su irin tashin da za a yi wa annabawa. Har za ka ji a wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai an yaminin rahman wa kilta yadayhi yaminu rijalun laysu bi anbiya wala bi shuhada yaghbitumul anbiya wa shuhada. Ranar alkiyama annaba da shaidai suna kwaɗayin makaman yan dariƙa, suna mamakin irin hasken su. Saboda haka ɗariƙa tana da sharuɗa. Ba a ba mutum ɗariƙa sai an gaya mai sharuɗan. Idan ya ga zai iya, sai a bashi. Saboda haka yanzu idan ka yadda kana so ka shiga, to sai in gaya maka sharuɗan. In ka yadda da su, sai in ba ka yadda in gaya maka. To, ɗariƙa tana da sharuɗa sun kai kusan 27, amma akwai manya-manya waɗanda idan baka yarda da su ba, ba za a baka ɗariƙa. Na farko shine idan ka shiga ba za ka fita ba, shine in ka fara ba za ka daina ba. Menene ma'ana in ka shiga ba za ka fita ba? Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Dariqa alƙawari ne, dariqa alƙawari ne. Idan ka yi wa Allah alƙawari za ka yi, to shikenan, dole sai ka cika alƙawari. Wal yufu nuzurahum. Ka yadda za ka cika alƙawari?
Insha Allah.
Na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa, don ɗariƙa ba ɗaya ba ce. Kamar yadda muka faɗi ɗazu, annabi ya ce al'imanu salasun wa salasuna wa salasun ya ce ɗariƙa ce. Hanyoyin imani su ne hanyoyin ɗariƙa 333 ne. Shari'a ita ce 313. Hanyoyin shari'a 313, hanyoyin ɗariƙa 333. Saboda haka idan an shiga ba a fita. Ka san dalili? Idan an shiga ɗariƙa, in ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ba za ka haɗa da wata ɗariƙa ba, saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Taura biyu a baki ɗaya ba ta haɗuwa. Ka idan ka shiga Tijjaniya ba za ka haɗa da Ƙadiriya ko Shazaliya ba.
Allah, ba zan haɗa wani ɗariƙa.
Sannan ba a zuwa ziyaran wani wali mai rai ko matacce, sai annabawa da sahabbai, sai tijjanawa. Amma ziyarar neman madadi ce aka hana, ba ziyarar zumunci na musulunci. Misali, kana da ɗan uwa yana wata ɗariƙa a Rusiya ko Shazaliya ko Nakshabandiya, za ka je ka ziyarce shi a matsayinsa na ɗan uwanka, ziyara na zumunci. Sannan za ka iya karatu hannun baƙadire, kana ji, za ka auri ɗiyar shi, za ka aura mai ɗiyarka, za ku yi mu'amala na addini. Amma ziyarar neman madadi shine ba za ka yi, saboda Shehu Tijjani shine sarkin waliyai. Ba zai yiwu kana ɗan sarki, bikinka ya taso, ka je gidan wani hakimi ko wani dagaci ka ce ya biya ma sadaki. In sarki ya ji labarin, me zai ci? Ran shi zai ɓaci. Ka yadda?
Na da shi.
Kuma dalili shine Allah ya ce daraballahu masalan rajulan fi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masalan? Alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Sannan idan ka karɓi ɗariƙar Tijaniya, dole za ka dinga kula da sallah akan lokaci cikin jam'i. Shehu Tijani ya ce mana limamin da baya cika ruku'u ma kan mu bi shi sallah. Ba yi maganan wasa da sallah ba, liman ma in baya cika ruku'u kada mu bi shi sallah. Saboda haka ka yadda cewa in ka shiga ɗariƙa ba za ka ƙara yin wasa da sallah ba?
Insha Allah, shehu.
Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i za ka riƙa yi akan lokaci kuma cikin jami'i. Good. Sannan za ka girmama iyayenka, ba za ka yi musu rashin kunya ba. Tsakaninka da iyayenka in akwai wani abu na rashin fahimta, in mutum ya zo karɓar ɗariƙa, to sai ya koma ya daidaita da su. Sai ka koma ka je ka nemi yafiyarsu, sun yafe maka. Idan kuma iyayenka sun rasu ka shiga ɗariƙa, to sai kai musu la ilaha illallah 70,000 hadiya ga su. Domin duk wanda yake da matsala da iyayen shi, ko da sun rasu, uwar tana Allah ya tsine, uban yana Allah wajaran shi, amma ya karanta musu la ilaha illallah 70,000, za su yafe mishi. Kuma ba iyaye ba, duk mutumin da ka cuce shi cutar da ba za ka iya Misali, ka cuce shi ya mutu, ko kuma ka cuce shi amma ba za ka iya gaya mai ba saboda cutar babba ce. In ka gaya mai, rigiman zai dawo sabo. To kamar la ilaha illallah 70,000 ka bashi hadiya. Ranar alkiyama da kanshi zai ce gara ma da ka cuce ni. Ka ji ko? Kuma mutum yana iya yi wa kansa la ilaha illallah 70,000 ya aika a lahira ya ce a aje mai. In ya zo ranar lahira, ko da wani abu matsaloli sun taru, sai a ɗauko mai kayan shi. Saboda haka sharaɗi kula da sallah, girmama iyaye, sannan ba a shan duk abin da zai kawo maye, ba a shan taba. Manzo Allah bai san warinta. Kana ji ko? Sannan kuma idan ka karɓi ɗari Tijaniya, dole za ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dole za ka dinga yin koyi da shi, domin hanyar ɗariƙo hanyar koyi da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sayyidu da'ifatu sufiyatul bagdadiyya Abul Qasim al-Junayd ya ce a turqu kulluha masdudatun amama al-khalq illa man iktafa asar rasul sallallahu alaihi wasallama wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu, li'anna turuqul khairat kulluha maftuhatun alayhi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan hanyoyin ɗariƙu, duk ɗariƙun da kake ji, Tijaniya, Khalwatiya, Naqshbandiya da sauransu, ƙofofinsu a kulle suke, sai wanda ya koyi da manzo Allah ne za a buɗe mai ƙofa. Saboda ka koyi a cikin ɗariƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharaɗin ɗariƙan mu ne. Yasa mu ba mu san bid'a ba, koyi da manzo Allah kawai. Ka yadda zaka koyi da shi?
Ina koyi manzo Allah sallallahu.
To sannan kuma bayan wannan, ba za ka dinga zagin mutane ba ko cutansu. In ka shiga ɗariƙar Tijaniya, ba za ka cuci mutane ba, zance ko aiki. Ba za ka zage su da harshenka ba, ba za ka taɓa dukiyarsu ba, ba za ka ci mutuncinsu ba. Ka yadda? To kai ɗaga hannu ka yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Kawo hannunka. Kai niyya za ka karɓi ɗariƙar Tijaniya da niyyar imtisalul amri wa ijtinabun nahyi fi zahir wal batin. Na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani radiyallahu anhu. Ka karɓa? Ka karɓa? Sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasini, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah shine ya bashi dariƙa, ya ce masa: "Utruk anka jamil ashyakh, ana shekuka wa murabbika wa kafiluka." Kana ji ko? Shi kuma daga Rabbul Izzati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lokacin da ya ce fa auha ila abdihi ma auha. To wannan yana daga cikin ma auha. Ka karɓa a haka? Ka karɓa? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi, wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.